مجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 5 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, nan bayan gidan man Dinawa, cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke ƙoƙari gurin fassara Alƙur'ani a cikin Sahihu Ibn Kasir, wanda muke roƙon Allah, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce mu bari, Allah kuma ya ba mu ikon bari. Duk abin da aka ambata na rahama a cikin wannan littafin, Allah ka haɗa mu da shi. Na azaba wanda aka faɗa, mana roƙon Allah ta'ala, Allah ya tsare mu daga gare shi. A jiya da muka fara tafsirin Suratul Ikhlasi ba mu kai ƙarshe ba. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jiya mun tsaya inda Allah Maɗaukakin sarki malamai suke fassara Allahu Samad. Daga cikin ma'anarsa shine wa qad qala al-Hafiz Abu al-Qasim at-Tabarani fi kitabihi as-Sunnah. Al-Imam Abu al-Qasim at-Tabarani a littafinsa as-Sunnah lahu ba'da irad kathiratan ko kathiran min hadhihi al-aqwal, bayan ya kawo maganganu da yawa fi tafsir as-samad, wajen fassara me ake nufi da as-samad, sai ya ce wa kullu hadhihi sahihatun, dukkan wa'annan maganganun ingantattu. Domin magana farko da Ibnu Kasir ya faɗa cewa ma'anan as-samad shine wanda duk halittu suke fuskanta wajen buƙatar su, sannan suke tambayarsa. Kuma da gaske ne, Allah saboda yana da abin da zai bayar, shi kaɗai ya shela ya ce duk wanda yake da wani abu ya nema a wajensa, Allah subhanahu wa ta'ala ɗin zai bayar. Wani lokaci ma Allah subhanahu wa ta'ala yakan kafa wasu dalilai, idan ya faɗa sai ka ga ya faɗa, sai ya ce shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Idan ya gama sai ya ce to yanzu tare da Allah akwai wani mai yin wannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala? Haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Da haka za mu ga cewa bayan da ya ba da labarin cewa ya hallaka mutanen Annabi Lut cikin Suratul Naml, Allah da ya gama sai ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون.
Kun ga sai ce qul alhamdulillahi, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun, tsira da aminci ya tabbata, ala ibadihi alladhina istafa, akan bayinsa da ya zaba. Ajin farko su ne annabawa.
Sai ya ce Allahu khairun, yanzu Allah shine mafi alheri mutum ya san shi ya bauta mai, kar ya haɗa shi da kowa, amma yushrikun, akan wanda suka ɗauki Allah suka sa masa ababen tarayya. To shine Allah ya dinga tambaya. Tambaya ta farko ya ce amman khalaqa as-samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Allah ya ce amman khalaqa as-samawati wal arda, dan Allah yanzu wanda ya halitti sammai bakwai sannan da kuma ya shimfiɗa ƙasa guda bakwai. Sammai guda bakwai, saboda ƙwarewar Allah ya tsayar da su ba tare da ya kafa ginshikin da za ta riƙe masa saman ba. Yanzu wannan masallacin da kuke ciki, ba yadda za a yanzu a ce ana buƙatar saman ta tsaya haka, babu bangon gabas, ba na yamma, ba wannan ba wannan, sannan ana tsurin fannin ta tsaya a haka, ba zai taɓa yi ba. Amma Allah saboda buwa ya gagara misali ya tsaye da sama guda ɗaya har bakwai ba tare da kafa dirkar da za ta riƙe sama ba cikinsu. Wa ala ra'asihim shine mala'iku. Da aka ittifaqi malamai suka yi cewa in kuka ga mala'ika a doron ƙasa, to wani asamin Allah ya turo shi, in ya gama ya koma. Nan ba wajen zaman shi ba, sama ne wajen zaman shi. Sannan mutu aka je aka danna ki kabari, to su sun gama nasu asamin, sai su tattara fayil ɗinki sai su yi sama, shikenan an gama. To akwai wa'innan mala'iku. Sannan Allah ya faɗi cewa ga kuma ƙasa da ya shimfiɗa ita ma guda bakwai. Shi yasa wannan ƙasar da kuke gani, da zaran alƙiyama ta yi, da wannan saman duka su sun yi isfiya, nan naɗe su za a yi. Haka Allah ya ce yawma na ɗauyi sama a ƙaƙayi sijil lil kitab ko lil kutub. Yadda kika san ki shimfiɗa tabarma ki nannaɗe ta, akwai lokacin da wannan ƙasar haka za a yi mata a nannaɗe ta. Ita ma saman akwai lokacin da za a nannaɗe ta. Haka Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ranar da za a canja sama, ba wannan saman da kuke gani ba, sannan za a canja ƙasa, ba wannan ƙasar da kuka ainihin wato sani ba. Sannan wa anzala lakum minas sama'i ma'an, wa yake saukan muku da ruwa daga sama? Fa ambatna, Allah yake sai mu fitar bihi, saboda ruwan da muka saukar daga sama, hada'iqa, gonaki, za ta bahajatin, ma'abuciyar banƙayi. Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana lakum an tumbitu shajara, wala ku dai ba za ku iya fito da shukar ba ko bishiyar. Kowane mai gona abin da kawai zai in an saukar da ruwa, ya je ya ɗauki iri, ya buɗe ƙasa, ya sa ƙafa ya rufe, ya dawo gida. Amma fito da aiki irin har zuwa lokacin da zai sake samar da wani abinci, wannan ba aikin ɗan adam ba. Shi yasa Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara. Sai ce to tunda Allah ko ke yin wannan aikin, sai ya ce a ilahun ma Allah. Yanzu dan Allah akwai wani Allah da ya kamata a haɗa shi da wannan Allah da ke yin aiki a bauta masa tare da shi wannan Allah? Sai ya ce balhum qaumun ya'dilun. A'a, akwai dai mutanen da dama karkatattu ne kawai, ko da an ce ga abin da Allah ya yi, wanda za su riƙa bai iya kawo irin wannan aikin, kuma dole sai sun haɗa Allah da wannan. Sannan Allah ya ƙara ce amman ja'ala al-ardha
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Sannan Allah ya ƙara cewa amman ja'ala al-ardha qarara, waye wanda ya ɗauki ƙasa ya sanya ta matabbaciya? Ku nan duk girgizar ƙasa sai dai ku ji labari, ko mutum ya buɗe cibi ya gani an ce gashi can wata ƙasa ai girgizar ƙasa. Inda Allah zai jarrabu mutane da girgizar ƙasa minti 5 da za a yi shi a garin Zamfara, to ta tashi aiki. Wadda duk gidajen da kuka sani ana girgiza ƙasar, da an girgiza ƙasar kawai darewa take da kowa da kowa kawai sai ta rufe. Haka ake. To Allah sai ya sanya ƙasar sai ta zamanto matabbaciyar da in ka yi gini kana da amincin da babu abin da zai faru. In ko ga wani abu ya faru a wasu gurare, to akwai abin da ya faru, shi kuma Allah sai ya mutane wani abu. Shi yasa ya ce an manja al-ardh qarara, waye ya sanya ƙasa ta zama matabbaciya, wa ja'ala khilalaha anhara, sannan ya kawo ƙoramu ya sanya a cikinta, wa ja'ala laha rawasiya, Allah ya kawo kafaffun duwatsu ya sa. Ku tambayi duk wata mata da ta taɓa zuwa a nan gurin umara, ko Allah ya taimake ta ta je aikin hajji, idan ana maganan duwatsu kafaffu da Allah ya ajiye, wanda bai taɓa zuwa Makka ba bai fahimtar dalilin da yasa Allah yake maganar duwatsu a Qur'ani. Wannan dutsen da kuke ganin nan Kwatarkwashi ai jaririn dutse ne in ka haɗa da gima-giman duwatsun da Allah ya ajiye a can. Saboda haka haka ake rayuwa. Da haka Allah sai ya ce sannan wa ja'ala bainal bahraini hajiza, teku ne guda ɗaya, amma Allah sai ya zo ya sanya shamaki tsakaninsu. Nan ɓangaren ruwan gishiri ne, nan ɓangaren ruwan daɗi ne, kuma haɗe suke tafiya. Kuma tunda Allah ya ce marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun, ba sa haɗuwa. Saboda haka inda zaki je tekun ki ɗibi wannan ruwan ki zuba a nan, a gaban ki za ki ga nan ɗin ya dawo nan. Tunda Allah ya ce ba za su haɗu ba, har yau ba wanda ya ƙaryata Allah ya je zuba kuma yana kallon ruwan ya haɗu, dan shi ya gaskiya Allah ya ƙarya. Babu. Gashi nan ruwa ne a haɗe suke tafiya, amma kalar wannan daban, kalar wannan daban. Saboda haka in ka ɗibi na nan ka zuba nan ya koma, in ka ɗibo na nan ka zuba nan ya koma. Shi yasa Allah ya ce wa ja'ala bainal bahraini hajiza, sai ya ce a ilahun ma Allah. Yanzu dan Allah, tare da Allah da yake wannan aikin, ya kamata a ɗauko wani Allah kuma a gwa masu? Sai ce bal aktharuhum la ya'lamun, mafi yawancin mutane sanin Allah ne ba su ba. Shi yasa za ku ga annabawa ajin farko da suka fi kowa sanin Allah sun fi kowa kiyayensa. Amma wannan kuma dama sunna ce ta rayuwa, duk abin da baka san haɗarinsa ba, da ka ga wasa kake yi da wannan abu. Sannan Allah ya ce amman yujibul
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Sannan Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'a, dan Allah waye yake amsawa wanda ya matsu lokacin da ya shiga cikin bala'i, wa yakshifu su'a, yayi masa mummunan abu. Wani lokaci Allah sai yi wani abu ko dan ya jarraba imanin mutum. Kana ganin kana da alaka da wani, ka san wani, sai jefa ka cikin matsala. Kuma wallahi duk wanda kake gani ya kamata ya sa hannu, sai Allah ya hana shi sa hannu a lamarinka. Ba don koma ko don ya nuna maka daga ƙarshe dama shi ke cewa a yi, shi ke cewa ba za a yi. Ko ki ga an zo guri kina gaba a fara raboki magana a ce ana zuwa, wata na baya a je can a bata kafin a dawo kanki a ƙare. Ki magana a ce a shi kenan halas. Saboda wanda ke cewa a bayar na haƙiƙan bai ce a baki ba. Shi yasa wallahi dole sai an tsallake ki. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra, waye yake karɓa wanda ya matsu ya shiga cikin matsala, Wa yakshifu su'a, wa yake yaye mummunan abu. Yanzu kusan ana magana cewa wannan Ramadan ɗin fa shine Ramadan na farko a Najeriya da aka zo za a shiga Ramadana aka samu karyewar abinci da kayan abubuwa. A tarihi ne wannan shine na farko. Kowace shekara in za a shiga za ku samu komai hauhawa yake. To yanzu ana nan wasu suna nan suna kuka suna cewa arewa za ta kare, wai manoma za su shiga matsala. Na ce to dama noman ba ana yin shi ba ne don al'umma ta samu sauƙi. Eh, in za su ci gaba da yin noman al'umma ba za su samu sauƙi ba, to dama mai amfanin noman? Noman dama an ɗauka ya kamata a yi shi ne don su kowai su ci gaba da yin arziki, amma al'umma ta ci gaba da shiga cikin bala'i. Eh, mutane sai a hankali. Eh, hatta su bana sai da ta karye saɓanin yadda ake samu a baya. To an samu wannan sauƙin wannan shekarar ya zama shine na farko, da kuma wasu suna nan suna kuka ana cewa wai shikenan su kuma za su karye, haka ake faɗa. To waye ya isa ya kawo wa mutane wannan sauƙin in ba Allah ba? Wasu sun je sun sai da gidajensu don mugunta. Mutum ya sai masara ko shinkafa ya aji, yana jiran ya sai da ita zai sai gida uku ko huɗu da gida ɗaya da ya sayar. Shi kuma Allah ya biyo mutane ta inda ba su yi tsammani ba. Eh, saboda haka a ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Haka nan ma matsalar tsaro muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi. Wannan bala'i Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Shine wa yakshifu su'a, Allah kaɗai ke iya yi wa mutane mummunan abu. Sannan waye da alkum khulafa al'ard, sannan shi yake sanya wani yana maye ma wani a bayan ƙasa. Yanzu mutanen da ke zaune a nan unguwar, ku ba da nan da shekara 50 mai zuwa, sai ka samu wannan generation ɗin Allah ya tafiyar da shi, an kawo wani sabon generation. Ba haka ba ne? In na rantsi da Allah na ce nan da shekara 100 da ni mai magana da duk wanda ke nan, da wuya ka samu wani a doron ƙasa. Shikenan wannan generation ɗin za su tafi, wasu kanuha ghairar ladina biha qablu. Za ka samu wanda za ka samu shekara 100 suna zaune in nan unguwar ce ko a nan garin, ba su ne wayanda suke zaune ba a yanzu. Shine waye da alakum khulafa ala. In gwamna ne a jiha, sai ku duba da kyau ku gani. Ai wanda yake gwamna a yanzu an yi lokacin da ba shi ba ne, wani ne ya tafi wani ya zo. To wanda ke yin wannan tsarin wani ya zo ya tafi, dole shi ma zai tafi wani zai zo. In shugaban ƙasa ne a yanzu, an yi lokacin da ba shi ba ne, ba wani ba ne. Eh, to shi ma ɗin wannan zai tafi. Inda rai sai dai ku ji an dawo ana tsohon shugaban ƙasa ne, kamar yadda yanzu sai dai a zo ana lissafin ana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ke yasa Bahaushe wata magana yake cewa talaka mai ganin iyakar sarki. A gaban ka wane zai hau ya sauka, wane ya hau ya sauka, wane ya hau ya sauka. To Allah kaɗai ke yin wannan tsarin. Saboda haka wani shekararsa 50 a duniya ba da yawa ba, amma zai iya lissafa miki adadin gwamnonin da ya mu'amala da su a jiharsa, wane ya hau, wane ya sauka. Saboda in ka je gwamnan hawa za ka gan su ga sanan a jere, daga gwamna wane sai wane sai wane sai wane. Idan a ƙasa ne haka, daga shugaban ƙasa wane sai wane sai wane sai wane sai wane sai wane. Kuma tunda Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah ya sanya wasu na maye ma wasu a doron ƙasa. Ba wanda zai ce ƙarya ne shi ba zai tafi ba, yana nan in ya kama abu dindindin ba zai rabu da wannan abu ba, ƙarya ne. Wala duk abin da kake kai, in dai ba kai ba ne a da wani ne kai kuma ka zo, to dole sai ka tafi wani sai ya zo. Shine wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu bayan Allah akwai wani Allah da ya kamata mutane su haɗa shi da shi su bauta mai? Sai ya ce qalilan ma tadhakkarun. Matsalar shine kaɗan daga cikin mutane ne suke tsayawa su tunani akan irin wa'annan abu.
Sannan Allah ya ƙara ci amman yahdikum
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ya ƙara tambaya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri. Lalawa yake ba ku daman yin hanyar da za ku shiri ku yi tafiya a cikin duhun dare akan tudu hanya ko akan teku? Wa yake ba da damar a yi haka? Allah shi ke ba da damar a yi haka. Musamman a wancan lokacin da ake muku magana, sahara ce suke ɗiba idan za su yi tafiya ko a ruwa. Kawai abin da ake kallo shine a sama. Da an kalli sama aka kalli taurarin sama, in aka ajiye tauraro kaza a dama to an san gari kaza za a bulla, in an ajiye tauraro a hagu an san gari kaza za a bulla. Da haka suke gane hanya a wancan lokacin, a ruwa ko a tudu. Sannan Allah ya ce wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Waye yake aiko iska kafin Allah ya saukar da rahama ta ruwan sama? Daga zuwan iskar kuke gane cewa eh to ga alama nan daga cikin alamomin cewa Allah zai saukar da ruwa. Waye yake yin haka? Allah ya ce a ilahun ma Allah. Yanzu bayan Allah da yake wannan aikin, ya kamata mutane su haɗa wannan Allah su ɗauko wani kuma su ɗauki haƙƙin shi Allah ɗin nan su bashi. Shi yasa da ya gama sai ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka dangane da abokin tarayya da wasu ke sa. Sannan ya ƙara ce amman yabda'ul
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Sannan ya ce qul la ya'lamu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Sannan ya ce amman yabda'ul khalqa. Da Allah waye ya fara halitta, thumma yu'iduhu, waye kuma zai mayar da halittar ta koma wajen shi? Inda mace wacce ta yi sabon tuwo, sai tuwon ya kwana, sai gari ya waye, sai aka ce ta ɗinɗima shi. Da yin ɗimaman da yin sabon tuwon, wanne ya fi wahala? Eh, in yana da wahala kenan. To haka Allah subhanahu wata'ala a gurin shi, shin ya tayar da ɗan adam bayan ya mutu ko halittu shi ya fi wahala, ko yin halitta a farko? To kuma Allah ya faɗa cewa huwa ahwanu alaihi. Ya dawo da halitta bayan ya yi ta ya ma fi sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce an manya buda khalqa. Da Allah waye yake farar da halitta? Kuma ba wai sai da ya halitta ba ne ya cancanci suna alkhaliqu. Tun kafin Allah ya halittar yana da wannan sunan na alkhaliqu wanda yake yin halitta. Thumma yu'iduhu, sannan zai mayar da halittar ta koma zuwa gare shi. Sannan wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake muku arziki a sama ko ƙasa? Ku kun san inda arziki ba Allah ba ne ke tsarawa a yi. Akwai wanda in kika ganta, akwai wanda in ka gan shi, da dabara ko shekaru ke sa a samu ko experience, da ko wanda kwata-kwata wallahi ba za su samu arziki ba. Amma haka kawai Allah ya tsara, sai ga uba ya taso, babu jihar da bai shiga ba wajen neman arziki a ƙasa, sai ɗansa ya taso, wataƙila shi ko jihar da yake bai taɓa bari ba, amma Allah ya sanya tsarin cewa ɗan ne zai arziki ba uban ba. Shi yasa ya ce wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, sai ya ce a ilahun ma Allah, sai ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da ya gama sai ya ce to qul, ka ce musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibin sama da ƙasa in ba Allah ba.
Wannan yasa ya ce wa ma yashuruna ayyana yub'asu, ba wanda ya san kuma yaushe za a tashi alkiyama. Shekarar duniya da Allah ya yi ta zuwa yanzu, ba wanda ya san shekarar ta nawa, sannan yaushe za ta tashi, wallahi duk duniya ba wanda ya sani. Wannan matsala ce da sama da ƙasa ma ta musu nauyi, ba wanda yake da wannan amsar. Allah kaɗai ya ban kansa sani, shi kaɗai ya ga dama, kuma tana da lokaci. Wa inna ma kawai an sanya wasu alamomi ne, in kun ga alama kaza, to in ana shirin sai an miƙe, sai an zauna. To ita kuma wannan alamar tana nuna mutane cewa fa ita duniyar Allah ya kusa rusa ta, kowa ya tashi. An sanya alamomi ƙanana, an sanya alamomi manya. To manyan ne in suka fara zuwa, Allah ya kiyaye, sai dai yadda hali kawai. An fahimta yi. To da haka shine nan yake faɗa cewa a wa fi sifa wa hiya sifatu rabbina, ita ce siffar Ubangijinmu. Wa huwa alladhi yusmadu ilayhi fil hawa'iji, shine wanda ake dimfararsa wajen buƙatu, kowa in yana da buƙata. Wa huwa alladhi qad intaha su'udaduhu, shine wanda shugabanci ya kai ƙarshe zuwa gare shi. Wa huwa samadu alladhi la jawfa lahu, shine wanda kowa ke da buƙata wanda shi ba shi da ciki. Wala ya akulu, Allah bai ci. Wala ya sharabu, bai sha. Shine ma'anan ba shi da cikin da yana buƙatar ya ci ko ya sha. Wa huwa al-baqi ba'da khalqihi, shine wanda zai wanzu bayan halitta ta ƙare. Saboda haka akwai lokacin da kowa zai mutu, ba wata halitta. Da haka malamai suka ce tun daga nan Allah zai fara magana ta limanil mulkul yawma, waye yake da mallakar wani abu? Ba wanda zai iya magana, Allah shi zai ba kansa amsa. Yarinyar nan ta dan daina karatun nan. Lillahi alwahid alqahar, Allah shine makaɗaici marin jayi. To Allah subhanahu wata'ala zai yi wannan. To da haka wa qala al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya faɗi nahwa zalika, kwatankwacin wannan. Wannan duka ma'anan Allahu samad shine wanda wato a halittu ke dimfararsa lokacin da kowa ke neman biyan buƙata. Da haka tun da kin fahimci Allahu samad, to sanda duk kike da buƙata kar ki dogara da kowa, ki dogara ga Allah. Abinda duk zaki ɗauka kawai ki ɗauka sababi ne na riko da shi. Da haka malamai suka ce at-tawakkul shine zuciyar dan adam ta dogara ga Allah, sannan sai ta hada da riko da sababi. Kina da shago, kina neman kuɗi, to in kika yi addu'a kika ce Allah ya kawo kasuwa, zuwa zaki ki buɗe shagon. Bayan addu'a zaki ba kuma ki bar shagon a kulle, kuma ki ce kin dogara ga Allah, ai tunda kin yi addu'a wanda ma zai sai kaya har gida zai zo ya same ki, ba sai kin buɗe shagon ba. Wannan ganganci sunansa, ba sunansa ainihin wato at-tawakkul ba. Da haka wannan shine ainihin wato at-tawakkul. Da haka sai yake faɗa cewa wa qawluhu, maganar salam yali, Allah subhanahu wata'ala bai haihu ba, shine ai laysa lahu walad, ba shi da ɗa, wala walidun, ba shi da iyaye, wala sahibatun, sannan Allah bai da mata. To inda da lokaci, Qur'ani in ya faɗi sahiba, ya faɗi zauja, sannan ya faɗi imar'a, duka akwai bambanci tsakanin sahiba da zauja da kuma imar'atu, dukkansu suna da ainihin wato a bambanci. To don haka sai zamanto a alamatu sa'a al-kubra da annabi ya faɗa guda 10 ne. Zan faɗe su kuma zan yi tambaya wata rana. Alamatu sa'a manya-manya da annabi ya faɗa guda 10 ne. Na farko akwai ad-dajjal, khurujud Dajjal, fitar dujal. Dujal annabi ya faɗa cewa yana da ido ƙwaya ɗaya.
Ita ce babbar fitinar da Allah zai jarraba al'umma da ita tun da Allah ya aiko ya yi halitta. Allah bai taɓa jarraba al'umma da fitina mafi girma maka bayyanar dujal. Dan dujal in ya bayyana, musamman ɓangaren mata, wala annabi ya ce akwai waɗanda ba zai iya tsare mamar shi ba ko matar shi ko yar shi ko ƙanwar shi. Wani sai ya kama ta ya ɗaure ta a turki irin yadda ake ɗaura akuya a turki saboda bala'i. A yanzu ba kwa kallo, yanzu kwanan nan daga wani a Indiya yana soya Irish dankali irin na bature, ana zuwa a siya, bai amfani da matsami. In ya zuba dankalin, in zai kwashe, hannun shi yake sa cikin tafasasshen mai ya kwashe ya aje. To wannan mutumin yanzu da zai bayyana a Najeriya ya ce waliyi ne, a ga yana sa hannunsa a tafashen shan mai, billahi lazi akwai wanda yadda za su cewa wali ne. In ma ya ce shi jikan ma'aiki ne, sai a ce to ai dama daga cikin alamar sharifantaka shine a ce wuta ba ta cinka. Tunda dama mutane sun ɗauka a nan ƙasar ma'anar sharifi fa gashi nan mun karanta da ku yanzu a nan wajen cewa wa huwa alladhi qad intaha su'udaduhu wa huwa was-samadu alladhi la jawfa lahu. Mun karanta kalman ash-sharifu, abin da take nufi shine mai daraja. To amma wannan kalma ta ash-sharifu, ma'anarta na mai daraja, sai aka bata ma'anar cewa wanda wuta bata ƙona shi shine ma'anar sharifi. Kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Abu na farko mun faɗi, mun ce akwai khurujud dajjal, fitowar dujal ko wanda da Allah ya mai tsawon rai a cikin ku, daga ran da ya ga dujal ya bayyana, to ya ga ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi, ya ga ɗaya daga cikin kima-kiman alamomi manya na tashin alƙiyama. Allah ya kiyaye. Abu na biyu shine nuzulu Isa ibn Maryam, saukar Annabi Isa. Suna daga cikin alamomi Annabi Isa zai dawo. Kuma wallahi yadda Annabi ya faɗe shi a hadisi da sifarsa da yadda na karanta, da Annabi Isa zai dawo duniya yau, in na gan shi wallahi dan gane shi. Abu na uku, akwai khuruji Yajuja wa Majuj. Khuruj Yajuja wa Majuj, fitar Yajuja da Majuja, za su dawo, za su bayyana. A yanzu wani gini aka yi a can wani guri aka dode su, ya zamanto akwai shamaki tsakaninsu da mutane. Wannan ginin in lokaci yayi, sanda duk suka balle shi suka shigo duniya, to ɗaya ne daga cikin alama na alamomin a Zarƙarnaini da Allah ya faɗa cikin Suratul Kahfi: wa yas'alunaka an Zarqarnaini qul sa'atlu alaikum minhum zikra. To shi yayi gini ya toshe tsakanin mutane da Ya'juj wa Majuj ta yadda ba za su iya hauruwa ba a yanzu. Amma lokacin da duk wa'adi na Allah ya cika, wannan ginin zai isa, za su balle, za su shigo. Saboda in wata Allah ya mata tsawon rai a cikin ku ta ga Yajuja wa Majuja sun bayyana, to ta tabbatar da cewa wato wannan ɗaya daga cikin alama ne daga cikin alamomi manya na tashin alƙiyama. Sannan khuruju dabba, akwai wata dabba da za ta fito nan gaba. Allah ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Dabba ce Allah zai fito da ita, yadda kuka kuna magana haka za ta zo tana ma kowa magana. Sana abu na biyar shine tulu'u shamsi min magharibiha, rana bullowarta daga yamma. Yanzu ina kuke ganin rana tana bullowa? Ba gabas ba? To nan da Allah ya miki tsawon rai ke ga rana ta bullo daga yamma, to kin riski ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya-manya. Sannan abu na shida shine addukhanu, akwai wani hayaƙi da zai bayyana nan gaba. To hayaƙin ne malamai suka yi ta fassare-fassare. Wasu sun ce a'a, nukiliyar da ƙasashe ke mallaka ce, makamin ƙare dangi, nan gaban aka buga shi waccan ƙasa ta tashi nata, ta tashi nata, to shikenan duniya ta shiga wani hali. Sannan abu na bakwai, akwai khasfun bil mashriqi, za a samu kisfewar wato ƙasa a gabas, shine na bakwai. Sannan khasfun bil maghrib.
Gabas ɗaya kenan. Sannan za a samu kisfewar rana wa ƙasa a yamma. Sannan za a samu khasfun bi jaziratil arab, wannan shine na takwas. Za a samu wato kisfewar ƙasa a yankin Larabawa. Sannan abu na 10 shine narun takhruju min qari adnana bil yaman tasuqun nasa ila mahsharihim. Shine za a samu kullar wuta wacce za ta fito daga abin da ake ce masa ƙar Adnan a Yaman, wacce za ta kora mutane zuwa ga inda za ta tattara su. Wa'annan su ne alamomin tashin alƙiyama kinkima kinkima. Amma 'yan ƙananan da aka faɗa, to an faɗe su kan sun fi guda 100 wa'annan inda 'yan ƙanana ne. Wa'annan guda 10, duk wacce Allah ya warware ta riski ɗaya daga ciki, da kin ga ɗaya ta bullo kina da rai, to kin cimma ɗaya daga cikin manya. Maganan duniya ta kusa zuwa ƙarshe kuma gaba ɗaya. Yanzu ɗin ma gangarawa take ai, yawwa, gangarawa take. Wayannan su ne ababe, Allah ya sa mu dace. To da haka sai yake cewa qala mujahidun, Mujahid ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, ya'ani la sahibata lahu, Allah bai da mata. Wa hadha kama qala ta'ala, wannan kaman yadda Allah ya ce badi'us samawati wal ardi, Allah shi ya kage halittar sammai da ƙasai daga babu. Anna yakunu lahu waladun, taya ma wani zai zo ya ƙarfin hali ya ce Allah yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, bayan ko Allah bai da mata. A tsari ya kamata a ce kafin a jingina wa mutum ɗa, ya kamata a ce yana da mata. To shi yasa a tsarin Allah ma da ya tashi sai Annabi Adamu babu uwa ba uba, aka yi wani ɓangare na Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu, aka yi Annabi Isa uwa kaɗai ba uba. Wa hada kama qala ta'ala, wannan kaman yadda Allah ya faɗa kenan cewa badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Da aka sai zamanto wa khalaqa kulla shay'in, Allah sai ya halicci kowane irin ainihin wato abu. Ai huwa maliku kulli shay'in, shi ya halicci mamallakin kowane irin abu, wa khaliquhu, sannan shi ya halicce shi. Fa kaifa yakunu lahu min khalqihi nadirun, ta yaya za a ce ko a cikin halittun Allah, Allah yana da tsaran da yusawihi za a ce yayi daidai da shi, au qaribun yudani, ko akwai wani makusanci wanda yake kusa da shi. Ta'ala wa taqaddasa wa tanazzaha, Allah ya tsarkaka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da wasu mutane ya ce wa qalu takadar Rahman walada, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Allah yake cewa laqad ji'tum shay'an idda, sun zo da abin ƙi. Takadu samawatu, sammai sukan yi kusa ya tafattarna minhu, su tsatsage saboda wannan magana. Watan shaqqul ardu, ƙasa ta daddare, wata khirlul jibalu hadda, duwatsu su faɗo su kakkarye. An da aulin Rahman walada, saboda an yi da'awa an ce Allah mai rahama yana da ɗa. Don ku gane ba matsala a doron ƙasa irin ɗan adam. Ƙiri-ƙiri Allah ya ce bai da ɗa, wasu suka ce ƙarya kake kana da ɗan. Eh, kuma ƙarshen rashin mutunci mutum ya kalla Allah ya ce wa Allah ya tsuguna yau, shi ne ƙarshen rashin mutunci. Eh, akan wannan ya turo annabawa su yi bayani, ya ce bai da ɗa. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dace ga Allah a ce Allah yana da ɗa ba, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Idan qada amran, kawai al'amarin Allah in ya hukunta wani abu zai faru, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, ce ma abu kawai yake abu ya zamo, sai abin ya zama yadda ya tsara. Ya ce bai da ɗan nan a cikin Ƙur'ani, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, amma ka samu mafi yawanci mutane a duniya wanda suka ce ƙarya ne, su ba su yadda ba, a tafau Allah ya kashe su, Allah yana da ɗan, yana da shi. Ta shi yasa Allah yake cewa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ga Allah ba an yattakhidha waladan, a ce Allah ya riƙi ɗa. Da haka in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke sama da ƙasa in an tsaye da alƙiyama zai zo gaban Allah ya tsaya ne yana matsayin bawa, ba yana matsayin yana da wata alaƙa da Allah ba. Shi yasa Allah ya ce laqad ahsahum, Allah ya kiyaye su, wa addahum adda, kuma ya ƙirga su kirgawa. Sai ya ce wa kulluhum Atihi yawmal qiyamati farda. Dukkan kuma wanda zai kudurci wannan aqidar ya faɗe ta shi Allah yana da ɗa, to wallahi zai zo ma Allah gobe alkiyama shi shi kadai zai zo ya tsaya gaban Allah, ba riga ba wando, duk abin da kika mallaka a nan babu. Walaqad wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, haka Allah ya ce, walaqad jitumuna furada. Za ku zo mana ɗaya bayan ɗaya. Ko yan biyu aka haifa, a haifi yan biyu, ƙarya ne su fito daga ciki lokaci ɗaya. Dole wani sai ya fara fitowa kafin wani ya fito. Shi yasa wanda ya fara fitowa sai a ce masa Hassan in maza ne, wanda ya fito daga baya sai a ce masa wa? Sai a ce masa Husaini. Shine furada din, har yanzu ɗaya ne. To yadda aka zo duniya ɗaya bayan ɗaya, haka za a koma ma Allah. Kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk kuma abin da mutum ya tara na ni'ima a nan duniya zai bar shi ya yi gaba. Shi yasa tunda Allah ya tsara ake mutuwa, tun ɗan adam na farko da ya mutu har zuwa yanzu da nake faɗa muku, mutuwa iri biyu ake: ko dai ki mutu ki huta, ko ki mutu a huta da ke. Ɗayan biyu zai faru wallahi, ko ki mutu ki huta, ko ki mutu a huta da ke. Ɗayan biyu kan sai ya faru. To yi ƙoƙari in kin mutu ya zamanto hutawa kike, ba huta aka yi da ke ba. Duk wacce ta kuskura ta mutu ce ya zamanto hutawa aka yi da ita, ba ita ce ta huta ba, to wallahi ta samu matsala, ta samu matsala. Sannan duk wacce kika haɗu kika yi mu'amala da ita, in kun rabu, sanda ba kya nan, da ɗayan biyu za ta tuna ki, ko ta tana sharrin da kika yi mata ko alherin da kika yi mata. To yi ƙoƙari lokacin da duk za ku rabu da wata, bayan Allah ya haɗa ku iya zaman da kuka yi, ya zamanto sanda za ta tuna ki alherin ki za ta tuna, ba sharrin ki ba. Amma wallahi sanda duk ba kya nan, in aka yi rashin sa'a, mutane sharrin ki za su tuna ba alherin da kika yi ba. To shikenan, kin riga kin shiga uku. Da haka sai Allah yake cewa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai zo ma Allah ranar alkiyama shi shi kaɗai, tsingau ƙwallon ƙwal. Shikenan, ba nasaba ba alfarma. A ranan abinda Bahaushe ke cewa ba nasaba ba alfarma ba dangi, kowa zai zo gaban Allah ya tsaya tsirara, kowa sai abin da ya riga ya tafi da shi kawai. Wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo cikin Sahih al-Bukhari, manzo Allah ya faɗa cewa la ahada, babu wani mutum ko babu wani asbaru mafi haƙuri ala adha akan cutan wanda sami'ahu, wanda na ji shi, min Allah, daga wajen Allah. Innahum yaj'aluna lahu waladan. Mutane sai su ɗauki Allah sai su sama, sai su ce Allah yana da ɗa. Wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Kuma tare da haka fa haka Allah ke ci gaba da ba mutane arziki, yana ba su lafiya. Kuma sun ci Allah yana da ɗa, ya ci gaba da ba su arziki kuma ya ba su lafiya. Wani lokaci ba a babin jaraba sai ka ga wanda ya bijire wa Allah ɗin ma, sai ga a babin istidraji sai ka ga duniya ta mai daidai. Ko ba haka bane? Ka ga mai aqida cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, ka gan shi a katuwan mota da katon gida da abubuwa na rayuwa ba matsala. Kai da ka ce Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, Allah sai ya jarrabe ka matsala. To wannan ba wani abu bane. Ke yasa Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan duniya kada kowa ya zama kafiri ba. Allah cewa la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yadhharu. Da duk wanda ya kafirce ma Allah, sai mu kawo gidan zinari ma sai mu bashi. Dan ku gane cewa ba wata tsiya bace. To shine wa an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, qala Allah, Allah ya faɗa azza wa jalla, hadisul qudsi, ya ce kadzaba Ibnu Adam, dan adam yana ƙaryata Allah. Manzon Allah ya ce walam yakul lahu dalika, kuma bai dace a ce dan adam ya ƙaryata Allah ba. Wanda ko babanki yayi magana da mamaki, in kina da mutunci ai bai kamata ki ce ƙarya suke ba ko? To shi kuma ƙaryata mutum yanayi ne guda biyu. Akwai ƙaryatawa bilisanil qawli, akwai bilisanil hal. Bilisanil qawli shine a faɗi magana ki ce ƙarya ne, hal kuma aikin ki ya nuna cewa eh ƙarya ne.
Shi yasa ga abin da muka karanto a baya wajen ƙaryata ƙiyama, ana ƙaryata ƙiyama da magana. A ce za a tashi ƙiyama, wani ce ƙarya ne, shi bai da za a tashe ta ba. Sannan ana ƙaryata ƙiyama da aiki. Allah da ya zo magana ba ce mana a ra'aitar ladhi yukaddibu bid-dini ba? Ba ku ga waɗanda suke ƙaryata ranar abin da kai za a yi maka ba? Ai shine addinin ɗin. Abin da kika yi a nan, ki jira wannan ranar tana nan, abin da kika yi za a yi miki. To wayanda suke ƙaryata wannan ranar, Allah sai ya ce fa zalika alladhi yad'ul yatim. Duk mutumin da yake iya da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa, Allah sai ya nuna cewa a aikace wannan mutumin kamar bai da alƙiyama ba, ƙaryata ta yi. To shine sai yake faɗa, yake cewa shatamani, sannan ɗan adam yana zagi na, walam yakul lahu zalika. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce bai dace ɗan adam a ce yana zagin Allah ba. Sai manzon Allah ya ce amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryata Allah da ɗan adam yake yi, fa qawluhu, maganar da yake faɗa yake ce lan yu'idani kama bada'ani. Tunda an samu wa'annan wanda sai da ta kai fa a Qur'ani Allah yana rantsuwa ya ce idan an mutu za a tashi, wasu sun ce ƙarya ne, in an mutu ba za a tashi ba. Har sai da ta kai Allah madaukakin sarki yana cewa qala allazina kafaru, kafirai sun ce la ta'tina sa alqiyama ba za ta zo ba. Allah ya ce kul, ka ce bala wa rabbi la ta'tiyannakum, na rantse alqiyaman nan sai ta zo. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu, Allah ya ce kul bala wa rabbi la tub'asunna, wallahi sai an tashe ku. To kiri-kiri dan adam ya shafa ma idan sa toka ya ce ƙarya ne, eh, sai ce daga duniya sai Kaduna. Kun gani? To in ko mutum ya faɗi wannan ya ce daga duniya sai Kaduna, ai ko akwai matsala ai. Eh, a je gaban Allah ya kowa ya fuskanci abin da zai fuskanta. Sannan akwai al'imanu bil haudi, imani da tafki wanda ake faɗa tafkin Kausara. Sannan akwai al'imanu bil mizani, akwai imani da ma'auni da ceto. Sannan akwai al'imanu bis sirati, imani da sirati za a tsallaka. Sannan akwai al'imanu bil jannati wan nari, imani akwai aljanna da kuma ainihin wato wuta. Wayannan sun shiga. Sannan sai ya ce walaisa awwalul khalqi, kuma farkon halitta bai zamanto ba bi ahwana alayhi min i'adati. Farkon halitta bai yi ma Allah wahala ba, kuma a ce za a dawo da halittar sai dan adam ya ce ƙarya ne, in an mutu ba za a tashi ba. Duk wanda ya ci bulus ya ci banza. Kuma yana abin mamaki fa, akwai wanda a duniyar nan suna rayu kwata-kwata ba su ma yadda akwai Allah ba fa. Maganar ma wasu yadda akwai Allah maganar banza ce. Kuma wannan aƙidar nan tana nan tana shigo mana, musamman cikin 'yan boko, aƙidar cewa babu Allah gaba ɗaya. Sannan ga aƙidar 'yan haƙiƙa kuma su da suke cewa komai ma Allah ne. Wa amma shatmuhu iyaya, manzo Allah ya ce zagin da ɗan adam yake yi wa Allah, fa qawluhu ittakhadha Allahu waladan, cewa Allah subhanahu wata'ala ya riƙi ɗa. To wannan shine zagin da ɗan adam yake yi ma Allah. To shine sai manzo Allah ya ce Allah ya ce wa anal ahadu samad, ni ne makaɗaicin da kowa in yana da buƙata wajena yake zuwa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul li kufuwan ahad, ban haihu ba, ba wanda ya haife ni in ji Allah, kuma ba wani wanda yake daidai da ni. Ta yaya za a yi a ce? Saboda haka ƙaryata Allah a ce in an mutu za a tashe ki, ki ce ƙarya ne da magana ko da aiki. Zagin Allah kuma duk wanda yake da aƙida cewa Allah ya haihu, to wannan a gurin musulmi wannan aƙida ce ta zagin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi. Saboda haka akhiru tafsir suratul ikhlasi, Ibnu Kasir ya ce walhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna wa bihi tawfiq wal ismatu. Abinda ya rage mana yanzu saura surori guda biyu, da Falaki da Nasi. Ina ganin insha Allah ba mamaki gobe da jibi za mu gama wannan Falaki da Nasi. Wa inna ma kawai wa'annan surorin duk da suke gajejjeru ta fuskar tsawo, da kuma suna da amfani, musamman dalilin da ya faru Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'annan surorin. So in an zo za a yi bayani musamman halin da muke ciki a yanzu.
Na matsaloli da muke fama da su, Allah ya raba mu da sharrin 'yan sihiri da bokaye da malaman tsubu. Allah ka raba mu da sharrin su. Wallahi duk kuskuren da zaki ma Allah a rayuwa, kakki kuskure ki tafi lahira da kes ɗin shirka. Wallahi in kika tafi da shi, kin tafi da kes ɗin da wallahi rigima tsakanin ke da Allah ba za ta warware ba. Kina iya da kes ɗin kin ci amanan mijinki ta warwaru, kina iya zuwa da kes ɗin kin yi sace-sace ta warwaru. Eh, kowane kes zaki iya tafiya lahira da shi, rigimar tana iya warwaruwa a can. Amma wallahi da kin tafi da kes ɗin shirka da Allah, to an samu matsala. Wannan kuma yanzu ya fi komai sauƙi a wajen mata. A isa na taɓa yin lakca a Katsina, na yi tambaya, na ce a wajen zamantakewar aure tsakanin maza da mata, su wasu a nan gurin suna maganan maza. Eh eh, sun yi me? Ya haka kika faɗa haka? Ya haka kika faɗa haka? Me cin amana a gurin ku? Ban ana maganan cewa maza na cin amana fa bai wuce abu biyu mafi yawanci galibi gurin. Ko dai ki buɗe ido ki ga mijinki yana neman wata, sawa'un aurenta zai yi ko ba aurenta zai yi ba, kuma a yi rashin sa'a watakila kin santa ko kina da ƙawance da ita, da an miki wannan, an miki babban cin mai cin amana. Yana wuce haka? Eh, me to jinya? Wani irin jinya? Eh, jiya ai na yi magana, na ce ku ɗinnan da kuke gani ku ne matsala kan kuwa. Eh, dala in mace tana zaune da mijinta a cikin gida, yanzu ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta ba shine, kun ga dai yanzu ittifaqi an yadda cewa kuna da yawa, kuma dalilan da ya haifar da cewa kuna da yawan nan, duk da na ga lokaci yayi, shine kasancewar mata za su yi yawa. Wannan ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama da Annabi ya faɗa ƙanana. To asbab ɗin da zai sa su yawa suna da yawa, ba wai haifar matan ba zai sa matan su yawa. Yanzu rigingimun da ake a jihar nan, dala galibi idan an zo gari maza ake kashewa ko mata? Maza. Da haka za ku ga lokaci ɗaya da an kashe maza 50 a gari, da ku je ku lissafa ku ga adadin matan da aka bari ba mazaje. Ba dole matan su yawa ba waɗanda suke buƙatar maza. To farko tukunna, maimakon kowace mace in za ta yi aure ta sa a ranta auren ibada ne, aljanna za ta nema da shi, sai ku ga in wata ce za a auro don a taimake ta, maimakon ta ɗauki auren haka sai ta shigo da niyyar bari wacce na shigo na samu sai ta fita. Tsakanin ku da Allah haka kuke ko ba haka kuke ba? Eh, ko kuma a'a, ita wacce za ta shigo din ba ta da matsala, amma ta cikin ta tsaya ta ce ta rantse da Allah ba ta isa ta shigo ba sai dai kiyama ta tashi. Ba haka ake yi ba? Allah ya sa mu dace. Sai mun samu gaba ma tsaya mai wannan cikakken bayanin da ku fahimci yadda abin yake. Sannan cikin abin da yanzu yake mafi muni, mun faɗa kun yadda a nan gurin cewa mata suna yawan bibiyan bokaye, haka ne? Da ko kun san cewa a wajen bin malaman tsubbun nan akwai da yawan mata da ake sa musu sharaɗin cewa sai an yadda a yi amfani da su don biyan buƙatar su, kuma suna yadda? Tsakaninku da Allah ana yi ko ba yi? Allah ya sa mu dace. Mi salati ga Annabi, mai addu'a. Allah ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka sanya imani da tausayi a zukatansu. Allah maɗaukakin sarki, yadda ka kawo rangwame da sauƙi ta fuskar abinci, dukkan al'amuran rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi. Inda aka fara samun zaman lafiya, Allah ka dawwamar da zaman lafiya.
Inda zaman lafiya bai fara samu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa. Wayanda suke son mazaje, Allah ka ba su mazaje na kirki. Mazan da suke neman mata, Allah ka haɗa su da matan kirki. Wanda suke zaune gidajensu ake samun matsala, Allah ya kawar da matsalolin. Wayanda babu matsaloli kuma, muna roƙon Allah kada Allah ya kawo musu matsala. Wayanda suka karkace wa hanya, Allah ka dawo da su kan hanya. Wayanda ba su karkace ba kuma, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya hana su karkacewa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.